Laifin Waye? Littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu haɗu zuwa ranar tashar kyama. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda cikin mamaki Zaitun ta ce, "Tashi, tashi mu je asibiti a duba lafiyanki. Gaskiya jikinki yayi zafi sosai." Da ƙyar Radina ta miƙe ba tare da ta motsa ba, don ita ma ta san cewa tana buƙatar kulawar asibiti. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Sun fito falo, Zaitun ta ce, "Kin ci wani abu kuwa?" Kai kawai ta iya girgizawa. Da sauri Zaitun ta shiga kicin ta haɗa mata tea tare da gaya wa mai aiki akan ta kwaso yara ta basu abinci da paracetamol, don yadda ta gansu duka kamar ma marasa lafiya. Radina ta samu dai ta sha tea sai ta ji ɗan ƙarfin jikinta, ta ce wa Zaitun ɗin, "Ko na je asibiti ma me za su ban wanda ma ya wuce pain reliever? Kuma ma da na sha tea sai na ji ma ƙarfin jikina, don ma haka ma taimaka min dan Allah da paracetamol kawai don in sha in kwanta." Zaitun bata musa mata ba, ta mika mata paracetamol ɗin. Bayan ta sha, ta haɗa ruwan zafi ta raka ta har bayan gida kafin nan ta bar gidan. Ko kuma ce ta bar bayan gidan, tana ce mata, "Ki gasa jikinki da kyau da ruwan zafi sosai a jikinki. Kar ki yi wankan da wuri, ki tabbatar sai jikinki ya gasu." Ai kuwa Radina ta zage ta gasa jikin nata kafin nan ta fito da sauri da tawul ɗaure. A bakin gado ta zo ta zauna ta dafa kanta da ke wani mata sarawa. Zaitun ta miƙa mata man zafi ta ce, "Shafa jikinka da shi." Kafin nan ta kwanta ko za ta samu mata ɗan rintsa. Zaitun ta fito zuwa ɗakin yara ta yi musu wanka, mai aiki ta kawo abinci ta zauna a wajen sanda ma suka ci suka ƙoshi kafin nan ta bawa Amir paracetamol ta fice a ɗaki. Falo ta dawo ta ɗauki wani handout a cikin jaka ta fara karantawa. Suleiman yana ta leƙe ko ma zai ga fitansu asibiti, shiru bai jira ba. Bai gansu ba, ya ma kasa tsaye ya kasa zaune, sai zariya yake a ɗakin. Jin shirun yayi yawa ne yayi maza maza ya leƙo, caraf suka da idanuwa da Zaitun. Ya hau sosa kai na rashin gaskiya, ya fito jiki a mace ya zauna a ɗofane ya ce, "Sannu, sannu da ƙoƙari Zaituna, ya makaranta?" Kan shi na ƙasa ya kasa kallonta. Wani haushin shi ne ya ƙara kama ta. Ta sake tamke fuskanta sosai ta ce, "Lafiya." Jin muryarta da amsa mishi gaisuwa a taƙaice ya san ta shaƙa, don ma haka ya ɗago kai kawai cikin kunya ya ce, "Sai haƙuri fa, mun yi abin da muka saba. Wallahi sharrin shaiɗan ne, ba da sona ba." Ya hau kame kame don idanuwanta na nan akan handout da take karatu. Tsabagen takaici da ya rufe ta, ji take kamar ma ta miƙe ta rufe shi da duka. Sai sunnar da kanshi ƙasa yake. Har ya gama ɓaɓatun shi bata tanka mishi ba. Yana wajen a zaune har bayan wasu daƙiƙai, ganin ma bata da niyyar kula shi ne ya miƙe nufi ɗakin Radina. A dai dinga jin tsoron Allah. Ka sani matarka amana ce a wajenka, akwai ranar da Allah zai tambaye ku akan kiwon da ku ya baku akan ku kula da shi. Bar ganin Radina tana son ka sosai kuma tana da haƙuri. Kar ka bari ka ƙure ta don irin su ba sa iya fushi. Ba zai muku kyau ba. Duk ranar da ka kai ta bango ba za ku ji da daɗi ba. Cak ya tsaya yana sauraron ta sanda ma ta kai aya ya sauƙi ajiyan zuciya ya ƙarasa cikin ɗaki. Tana kwance sai sharan bacci take tana haɗa zufa don wankan ma da ta yi da magani da ta sha ya mata amfani. Ya zauna a gabanta ya zuba mata idanuwa, gaba ɗaya ta yi fil, ta yi fari-fari kamar ma wacce mata juma ma tana jinya, ga idanuwanta da ya kuma ƙara kumbura. Gaba ɗaya fuskanta ya canza kamar ba nata ba. Hancinta ya yi ja, naushin da ya mata nan ba ƙaramin shiganta ya yi ba. Bai san lokacin da ya fara zubar da hawaye cikin nadama da tausayin matar tasa ba. Ya fara shafa mata kai a hankali yana zancen zuci. "I'm so sorry, my wife. Ki yafe min kin ji, dan Allah ki yi haƙuri, ba a san raina na aikata miki ba, ba a cikin hayyacina nake ba. Ki yi haƙuri." Motsi ta yi ta kai hannuwanta kanta tana ture hannuwan shi ta juya ba tare da ta duba ma ko wane ne ba ta ci gaba da bacci. Haka kawai ya jiran shi daɗi a zuciyan shi, duk da ya san cikin bacci ta yi hakan sai yana ganin kamar ma har da ma tsananin tsanar shi. Ya jima a zaune a wajen kafin nan ya miƙe ya ja ƙafa ya bar ɗaki. Zaitun tana kwance inda ya barta ta yi sauri. Ya suri makullin motar shi da ya gani akan tebul ya saci kallon Zaitun da ta kuma haɗa fuska ta yi kamar ma bata san da zaman mutum a wajen ba. Kuɗi ya ciro daga aljihunsa masu yawa ya ajiye kusa da Zaitun ya ce, "Gashi don Allah ko za ta buƙata a je asibiti." Zaitun ta bi kuɗin da kallon banza ta ce, "Ɗauki kayanka, ba ma buƙata. Dama ka ji mata ciwon don ma kana takamar ma za ka ba da kuɗi a kai ta asibiti ko?" Kallon mamaki Suleiman ya mata, gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ce wannan mai son surutu da fara'an ba.
Ya kaɗa kai ya fice daga gidan jikinsa a mace. Radina bata farka ba sai bayan sallan azahar. Alhamdulillahi jikinta ta samu yayi ƙarfi sosai a jikin. Sannan ma babu zazzaɓi. Ruwan sanyi ta kuma watsawa, ta ɗaura alwala, ta gabatar da sallah. Zaitun tana zaune a ɗakin har ta idar, ba ta da niyyar tambayar Radina abin da ya haɗa su saboda kashedi da mijinta ya mata. Sannan ita ma haushin Radinan take a ce duk kusancin su ta kasa sakin jiki da ita ta gaya mata ko da ma kaɗan ne a cikin labarin rayuwanta. Wannan wani irin kasancewa a tare ne. Suka ci abinci, Radina ta ce, "Ƙawata, kin ga halin da na shiga kuma ko har ma ya fi na baya." Zaitun ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Abun na kuma yana bani mamaki, in har ya san yana son ki akan menene zai dinga yi miki haka? Sai ya cutar da ke kuma ya fara nema na a waya in zo in taimaka miki har da ma wani uzurin. Kin san Allah, ni fa mijin nan naki fa ya fara tsire mun a kaina. Ji nake kamar ma in ɗauki taɓarya ma in kwaɗa mishi a kai ko ma zan samu in huce." Radina ta yi murmushi ta ce, "Ko kin kwaɗa mishi ba za ki wuce ba, dan abun nashi yanzu azumi ne. Kin san yanzu har giya fa ya fara sha." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa tana dafa ƙirji. Giya kuma? Wani irin rashin wayo ne a haka a shekarun shi ya fara shan giya? Yanzu wani mataki kika ɗauka akan shan giyan da ya fara? Radina ta ce, "Wani mataki zan ɗauka ko in ban da ma in zuba wa sarautar Allah idanuwa in ga yadda ma zai yi da ni. Ai ni kam yanzu sai dai mu ce Allah ya kyauta." Zaitun ta muskuɗa ta ce, "Yanzu haka zaki ci gaba da zama da mashayi, wata rana ma ya bugu ya kashe ki ma ya kashe banza." Radina ta ce, "My friend, ki taya ni da addu'a, ni fa bana jin kamar ma zan wani jima a duniyan nan. Gani nake kamar sai Suleiman ya kashe ni zai samu kwanciyar hankali." Siraran hawaye suka zubo mata ba tare da ta damu ba, ta share ta ci gaba da magana tana jan majina. "Wallahi Zaitun, a yanzu babu abin da nafi buƙata kamar mutuwa na. Da zan mutu da na ji daɗi a rayuwata." Zaitun ta kamo hannuwanta ta riƙe da ƙarfi ta ce, "Radina, ya kamata ki buɗe idanuwa ki karɓa wa kanki ‘yanci. Kar ki zauna wani namiji yana kashe ki a banza, dan shi ma ba asara ba ne a gare shi. Yau in kin mutu iyayenki da yayyunki da ƴaƴanki ne kika yi wa asara." Radina ta yi murmushin baƙin ciki ta ce, "A'a, ki ce da ƴaƴana ne da asara, dan iyayena kan basa da wani asara. Na gama musu amfani a rayuwa. Yanzu mutuwa na da rayuwa na babu abin da ya dame su, ba abin da ya dame su ba ne. Ban da wani amfanin komai yanzu a rayuwarsu. ‘Ya'yana ne damuwa na, su ne kaɗai masu asara." Wasu hawayen ne suka zubo mata, ta saka bayan hannuwa ta share kafin nan ta sauke hannuwan wasu suka ƙara kuma zubowa, ta ja hancinta da majina ya cika shi bambam. Kuma ma za ta iya sharewa ba saboda fashewa da ya yi a jiya, sai yanzu ne ma ya fi mata zafi da ya yi tsami, ga kuma majina ya zo ba hali ta taɓa, daga ta taɓa ji take kamar tana tsikaran gyambo. Ta ce, "Zaitun, Zaitun, kin san Suleiman bai taɓa bani tsoro irin na jiya ba. Al'amarin nashi ya daina bani mamaki, yanzu sai tsoro. Kin san cewa yayi sai ya ce san da sai ya wulaƙanta min rayuwa, zai mayar da ni abin kwatance, sai ya tabbatar ba zan kuma amfanuwa ba kafin nan ya sake ni. Wannan kalma nashi ya tsaya min a raina sosai." Zaitun da ke dafe da ƙirji idanuwa ta zare ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin magana ne mara daɗin ji, duk da ban san me kika aikata mishi ba, har ga Allah ya ci a ce zuwa yanzu ya yafe miki koma me komai girman laifinki kuwa. Ƙarshen dai laifi a ce shi da iyayenki sun yafe miki tunda dai kin tuba kin canza. Radina, in baki shawara." Bata jira amsanta ba ta ci gaba da cewa, "Radina, dan Allah ki hakura da Suleiman, ki koma gidanku ko gidan su Ummi su barki ki zauna, ki koma wajen su Momi tunda suna son ki sosai, tunda su Ummin ba sa son ki, dan Allah ki koma ko da ma wurin su Momi ne ko wurin su Ummi." Ni ba na bambance iyayen nasu ma. Radina ta ce, "Zaitun, Ummi ta ce Allah ya isa in har na bar gidan nan ko da ma da sunan yaji ne. Ta yi kirarin har abada ba za ta taɓa yafe min ba in har na kashe aure na ko na yaji, kuma ta ce in nemi wajen zuwa ba dai gidansu ba. In ba don haka ba da tun da jimawa ma na bar gidan nan. Zaitun, ina da wajen zama kala-kala, matsalan magananta ne. Inda a ce tana bani kulawa sai in gaya mata halin da nake ciki ko za ta sassauta min ta amince in bar gidan nan, amma ina kallon rahama ba na samu a wajenta. Zaitun, kallo wannan na rahama ba na samu a wajenta. Zaitun, wallahi rayuwana ya ishe ni. Na gaji, bana jin kamar zan iya ɗaukan wani nauyi a yanzu. Zuciyana a cike yake da wahalar rayuwa da kunci da baƙin ciki, a kowane lokaci zai iya tarwatsewa kowa ma ya huta. Wanda ba sa son gani na, in na bar musu duniyan ba shikenan ba, sai su yi abin da suka ga dama, su yi abin da suka ga dama.
Maƙiyarsun ta bar musu duniyan shi kenan. Zuwa wannan lokacin ba Radina kaɗai ba kuka har da ma Zaitun. Cikin kuka Radina ta ce, wani irin baƙin ciki ne ban gani ba, wani irin takaici a rayuwa ne ban gani ba. Haihuwa na yi babu iyaye, na haihu babu iyaye, babu uwar miji, babu miji, bare shi mijin ma har ya san ma na haihu. Kaɗan kenan daga cikin wanda kika sani. Zaitun, rayuwar nan ya ishe ni wallahi, na gaji, so nake in mutu in huta. Wani irin takaici da baƙin ciki ne ban gani ba, a ce rayuwata na zo zan yi naƙuda ina ɗiya mace, babu kowa a kusa da ni, ba kowa, ba kowa wanda zai taimake ni ya tallafi rayuwata, a ce ya taya ni koda da sannu. Zaitun ta rungumo ta ce, ƙawata, ba za ki mutu ba yanzu, ina son ki, ‘'ya'yanki suna son ki, in kika tafi kika bar mu ya za mu da rashin ki? Kin taɓa tunanin yadda rayuwar ‘'ya'yanki zai kasance in ba kya raye? Hajiya ba za ta taɓa lura da su ba, ga halin da mahaifinsu ya fara. Ba za ki mutu ba, za ki rayu da ‘'ya'yanki, ki ba su tarbiyyar da ya kamata. Sun jima suna kuka rungume da juna. A ƙarshe Radina ce ta fara ba wa Zaitun ɗin haƙuri bayan duk sun ɗan daina kuka. Zaitun ta ce, Radina, a gaskiya shawaran da zan baki na ƙarshe shine ya zama dole ki zage ki dinga kwatarwa kanki yanci ko da kaɗan ne, in ba haka ba wallahi za ki sha baƙar wahala, don mijin nan naki ba imani ba ne da shi. Yadda na lura da shi, sai ya aikata abu mara kyau sai ya zo yana da na sani mara amfani. In kika bar shi ya saba da taɓa jikinki kullum, zai na jibgarki ne kamar ma ya samu jaka. In kuma kina ƙoƙarin hana shi, za ki ga ya rage saurin kawo miki hannu a jiki. Ki bakin ƙoƙarinki. Sannan zancen nan da ya yi na cewa zai wulaƙanta miki rayuwa, a gaskiya ba abun ki wasa da shi ba ne. Tunda ya faɗi haka zai iya nakasa ki, tunda dai gashi nan ya fara. Kalli, kalli idanuwanki dan Allah, saboda Allah. Kalle ki gaba ɗaya ya canza miki halitta a wata guda. Gaskiya in ni ce ke ba zan zauna ya kassara ni kafin ma ya sake ni ba. Ki dai sake tunani, ko kya samu ya Abba ne ki gaya mishi ya baki shawara, kin san su maza ma sun fi mu kaifin tunani. Radina sai girgiza kai take na amincewa da zancen aminiyar tata. A ƙarshe ta ce insha Allahu za ta nemi ya Abba ɗin in gaya mishi, ƙila ma ya taimaka min ma ya ba mu Ummi labari ko za ta amince min in samu mafita a cikin rayuwata. Zaitun ta fara bata labarin makaranta duk dan ma ta kwantar mata da hankali. A haka har ƙarfe 6 mijinta ya zo ya ɗauke ta a cikin matuƙar tausayin ƙawar tata. Radina da ta rako Zaitun bakin ƙofan falo tana tsaye tana ayyana kyanta, yanzu mijin Zaitun ya zo ɗaukanta a kan mashin ɗin shi roba roba, za ta hau cikin daɗin rai da jin daɗi, suna hira cikin tsananin soyayya da mutunta juna. Su je gidansu mai ciki da falo su ci gaba da gabatar da rayuwar aurensu cikin so da ƙaunar juna. Ita kuma ga gidan nan mai girman gaske, ga motoci haɗaɗɗu, akwai wanda ta yi shekara ma bata hau ba. Sannan ga kuɗi enough da ababen more rayuwa, sai dai cash ba ta da natsuwan more wannan rayuwar ɗin. Sai take jin ina ma ita ce a matsayin Zaitun, sai yanzu take ƙara ganin wautarta na ganin cewa kuɗi shine rayuwa. In kana da kuɗi ba za ka rasa komai na rayuwa ba. Sai dai Hajiya ce ta bangaje ta ta shigo cikin masifa yana cinta, dan ma ta yi kwanaki bata ganta ba. Gaba ɗaya kewar yarinyar ya biya kama ta, amma dai yarinyar nan kin gama raina ne. Shin me kike nufi da hana Ruƙayya zuwa faɗina? Hajiya ta faɗa cikin fushi da masifa. Radina tana wasa da yatsun hannunta, zuciyarta na ta farfasa, ji take kamar ma ta haɗe zuciya kawai ta mutu ta huta da wannan baƙin ciki. Ina yi miki magana kin mayar da ni mahaukaciya, ko kallon inda nake ma ban ishe ki ba ko? Ke gashi ke kin zama mara tunani ko? Ina miki magana shine ma ba za ki ma ɗaga ido ki kalli inda nake ba, balantana har ga kashi ta zo ko? Radina ta ɗaga kai suka haɗa idanuwa da Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hajiya ta faɗa ba tare da ta shirya ba. Duk tsanar da Hajiya ke wa Radina sanda ta tsorata dan ganin inda fuskanta ya dawo. Me zan gani haka yar nan? Ta faɗa tana ƙara matsowa kusa da ita. Waye miki wannan aika aikar a halin da kike ciki? Radina bata san lokacin da ta fara hawaye ba. Hajiya ta fara tafa hannuwa ta ce, amma in yaron nan ne ya miki haka zan sassaɓa mishi, in banda sakarewa ke dukan mace. Wayanta ta ɗauka tare da danna mishi kira, ta bar wajen tana magana. Radina ta ɗan ji daɗin kulawan da Hajiya ɗin ta nuna mata, dan ma ko da wasa ba ta taɓa tunanin wani abu zai same ta Hajiya ta nuna tausayawanta a kai ba. Wai sai ga Hajiya ce ta kalli fuskanta amma har da sallallami tana maganan cewa matuƙar ɗanta ne mata wannan aikin, hakika sai ta sassaɓa mishi. Saboda masifan da Hajiya ke yi mishi ya sa ma ya kasa jimawa a waje, direct gida ya nufa, bai leƙa gidan shi ba ya wuce wajen Hajiya. Ya yi mamakin faɗan da Hajiya ɗin ta yi mishi akan abun da yawa Radina, ya ɗauki daɗi, ya ɗauka ma daɗi za ta ji.
Ta katse mishi tunani da cewa, saboda Allah a ce yarinya tana ɗauke da ƙaramin ciki ka zage ka mata dukan sa'a, wannan ai rashin imani ne da rashin tausayi. In kanwarka aka yi wa haka zaka ji daɗi? Yanzu fi sabilillahi abun da ka yi mata ka kyauta? Wani irin rashin tunani da rashin imani ne haka a cikin zuciyarka eh? Dum. Ya yi tunanin maganan da ya ji a bakin Hajiya wai Radina na da ƙaramin ciki. Take kanshi ya fara juyawa, ya rasa ma ina zai saka kanshi ya ji daɗi. Gaba ɗaya hankalin shi ya koma wajen Radina, tana addu'an Hajiya ta ƙyale shi ya dubo halin da take ciki. Hargowar Hajiya ne ya dawo da shi hayyacin shi, saboda Allah me ya kai ka bugun mace da girman ka? Duk namiji mai ji da kanshi baya saka hannu a kan mace duk laifin da ta aikata mishi. Shine dan ka nuna ka isa ka rasa ma inda zaka ma da ke ta ma sai akan fuskanta. Kar in kuma ji, kar ka ga ma bana son ta. Ka ɗauka ma zan zuba maka ido kana wulaƙanta mata rayuwa tana mace, tunda bayan da ban yi da kai cewa ma ka sake ta kaƙi ba, don haka ma ba zan goya maka bayan dukanta ba. Na tsani in ga ana wulaƙanta mace ko a ina ne, bare kuma a ce ɗana yana wulaƙanta mace har da duka, wallahi baka isa ba. Kar in kuma ji, na dai gaya maka, duk ranar da ka kuskura ka ƙara aikata haka ko wallahi ranka zai mummunan ɓaci. Duk abin da zaka mata a ƙuntatawa ba zan ɗaga maka kai ba, ba zan kuma ce kar kai ba. In ka kalla ma duk abin da kaga za ka yi, amma wallahi ban sahale maka ka buge ta ba. Akan menene? Duka? Wallahi kayi kaɗan. Duk ranar da na sake kama ka kana bugunta ko na rantse ma da Allah sai ranka ya ɓaci. Ganin gaba ɗaya hankalin shi baya wajen ta yasa ta ce da shi, ka bani waje shashashan banza kawai, kuma ka tura min Ruƙayya yanzun nan. Da sauri ya miƙe fice a gidan dan ma kar ma ta kuma fara wani zancen. Har haɗa hanya yake yi don ma saurin zuwa ganin Radina. Bai same ta a falo ba, don haka ma ya faɗa cikin ɗaki ba tare da ya sallama ba. Tana zaune a ƙasa ta miƙe kafafuwanta duka biyu tana sauraron ƙira'a a cikin hawayenta wanda ta kunna a lokacin. Da sauri ta ɗago kai jin an buɗe ƙofa babu sallama. Ganin shi ne yasa ta yi saurin kawar da kanta don ma kar har a cikin ranta ba ta ƙaunar ganin shi. Duk lokacin da ta tuna da zancen shi na daren jiya sai ta ji tsanar shi ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarta. Ganin inda ta kawar da kai kamar ma bata san shi ba ya sa shi ya yi ƙoƙarin daidaita kanshi har ma ya nuna mata yana ɗokin ganinta. Ya haɗe rai ya yi kicin Ya haɗe rai ya yi cikin kicin fuskansa yana ayyanawa a ranshi cewa bayan ita ce ma ta yi mishi laifi shine wai za ta nuna fushi da shi. Gani yake duk abin da ya mata ma ba zai taɓa hucewa ba akan laifin da ta aikata. Ƙarasawa ɗakin ya yi janyo stool ya zauna. Ke, kalle ni nan. Ba wai kina wani kawar da kai kamar ma wata munafuka ba. Kar ki ga ma na shigo ɗakin ki ki ɗauka ma wani abun ne nake nema a wajen ki. Tambaya zan yi miki. Tana jin duk abin da ya ce ta kuma jin kunci na ziyartanta. Hawaye yake ƙoƙarin fitowa daga kurmin idanuwanta. Babu shiri ta fara ƙoƙarin mayar da shi don ta gaji da zubar mishi da hawaye. Shekara 10 kenan tana yi mishi kuka. Ya kamata a ce by now ta daina ƙarya, ballantana tana yi mishi kuka, don ma ta lura kukan nashi ma da wani amfani baya da wani amfani a wurin shi. Tausaya mata da yake ma ba zai ma tausaya mata ba. Wasu mazan ba za su iya jure ganin matansa tana hawaye ba, amma ita hawayenta a banza. Shi kan ma ta lura ko kukan jini ne ma za ta yi ma ba abu ba ne wanda ma zai dame shi, balle ma har ya ji zai tausaya mata. Ya saka kafa ya shure kafafuwanta. Baki ji ma me nake faɗa ba ne? Wani sabon iskanci ne da wulakanci kika samo? Ya faɗa yana ƙara shan ƙamshi. Duk da shigowan shi ɗakin ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, musamman ma ganin fuskanta kamar ma zai rarrashe ta ya nuna. Sai kuma ta ji shi baya ƙaunar ma ta ji daɗi, ya fi son ma inda zai ƙuntata mata, ya ƙuntata mata kawai. Don haka ma ya kuma ɗaura ɗamaran ƙuntata mata ɗin kawai, tunda dai duka ne yanzu an hana shi ko to zai ƙuntata mata. Jin buga ƙafan da ya yi ya sa ta ɗaga jajayen idanuwanta ta zuba mishi a nashi. Wani irin kallo da take mishi ya sa gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi, don ko ƙaramin yaro aka ma wannan kallon ko haƙiƙa sai ya gane me ake nufi, ballantana babba mai hankali. Gaba ɗaya ta dawo Radinanta na da can kafin nan ya samu darajan ta kula shi. Yes, kike ki kalle ni da kyau, ya faɗa yana girgiza kai duk a ƙoƙarin shi na kar ya nuna mata tausayawa ko shakka. Ni ne nan kike, ki kalle ni da kyau, yana gaya mata yana girgiza kai. Ba zan san kina kallo na ba ma sai na ji saukar duka.
Kenan ga isasshiya ko ina yi miki magana kina yi min kallon raini? To zo ki rufe ni da duka don ma na taɓa kafanki ko? Wani haushin shi ne ya kuma turnuƙe ta, ta girgiza kai ta mayar da kallonta kan wayanta tana ƙoƙarin kashe ƙira'an. Cikin fushi ba gaira ba dalili ya saita wayan ya buga da ƙafa. Wayan sanda ma ya kusa taɓa sama kafin nan ya dawo ya faɗi a ƙasa sai fas ya tarwatse. Tun lokacin da ya buga wayan take bi da kallo har ya dawo ya fashe. Wani takaici ne ya ziyarce ta, ta yi ƙofa ta janyo filo ta kwanta a kai. Ya harzuƙa ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ke? Ba na son iskanci da rainin hankali. Ya ina yi miki magana za ki mayar da ni ɗan iska? Na ce ki miƙe za mu yi magana ko ba kya da kunne ne baki ji me nake faɗi ba?" To, lallai kam. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 18.